Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce, karatu na 165, wanda ni marubucin littafin nake kawo muku. Abu guda da yake burge Ahmad da system shine baya ɓata lokaci. Nan da nan a kan idansa gabaki ɗaya wawa keken ramin da yake gefen cikin A'in ya fara rufewa. Dukkanin kayan cikinta wanda aka zazzaro su, wasu ma sun tsinke, dukkaninsu suka fara haɗewa suna komawa. Ƙofofin jininta wanda wancan dafi da aka sa ya tattoshe gabaki ɗaya suka fara buɗewa. Nan da nan jini ya fara kewayawa, zuciyarta ta fara bugawa. Abu na farko da ya fara bayyana shine wannan zoben da yake kewaye da zuciya. Zoben yana yin haske, gabaki ɗaya jini ya ƙarasa kowane saƙo da loko na jikinta. A take A'i ta saki wata ƙara. Dukkanin maganinnikan da suka dinga ɗura mata, magani na kuzari, magani na ƙarin ƙarfin jini, kafin wannan lokaci yana nan a danƙare a cikin jikinta. Akwai lokacin da maganin ma suka dinga zuba shi ta daidai ciwon da yake gefen cikinta. A wannan lokaci da wannan zobe ya yi haske, zuciyarta ta buga, gabaki ɗaya maganin ne da ya danƙare ya feshi ya cika kewayen jikinta gabaki ɗaya. Dukkanin ilahirin jikinta haske ya fara. Komai da yake jikinta wanda yake da alaƙa da wani ciwo ko ta gajiya ya ɓace ɓat a lokaci ɗaya. Karkarwa jikin nata ya fara tun daga sama har ƙasa. Tana jin cewa kamar ƙarfin da yake cikin jikinta yanzu ɗakin ba zai ɗauke ta ba. Ahmad kawai girgiza kai. Ba daban ƙarfin jikinta ba, yawan maganin da suka zuba mata, ko da a ce ta kai matakin deba da jikinta tabbas ya tarwatse. To amma nan ba matsala ba ne a matsayin ƙarfin jikin Ai. An ɗauki lokaci dai kafin A'in ta nutsu, hasken da yake fita daga jikinta ya dakata. Nan da nan abubuwan da suka faru suka fara juyo mata tun daga lokacin da ta ƙarasa garin Sarki Mantaj har ya zuwa yanzu sanda ta farka. A take ta miƙe ta kuma zube a ƙasa a gaban Ahmad. Ranka ya daɗe, ban cika aikin da aka bani ba. A yi min afuwa. Duk da taimakon da ka daɗe ka nemin da yadda ka ɗaukaka darajata, amma na kasa cika aiki na farko da ka bani a wajen wannan gari. Tabbas na ji kunya. Ahmad kawai shiru yana kallonta. Bayan ɗan lokaci ya mata inkiya da ta miƙe. Kin yi aikin da na sa ki, dama kuma ai ba dole ba ne komai ya faru 100% yadda muke so. Kuma mafi mahimmancin abin ma, kin yi iyakacin ƙoƙarinki har ma kin kusa rasa rayuwarki a sakamakon wannan aiki da na baki. Wataƙila ma ni ne da laifi da na tura ki wannan gari ke ke kaɗai ki je ki fuskance su, ba ma tare da na gama ƙiyasta ƙarfin izzarsu ba. Tabbas ban yi tunanin za a samu mutumin da yake matakin ƙololuwar wa'adin deba ba, ko kuma wani mutum da yake iya sarrafa zallar izza ya kai hari da ita. Da na yi tunanin haka, da ba zan tura ki ke kaɗai ba. Zahiri maganar da Ahmad ya faɗa har cikin ransa take. Kafin su tafi ya ta tunani ko ya ba su wannan takobi. To amma na farko dai baya son asarar sinadaran da ya zuba a banza. Idan dai har ba dole ba, shi kansa baya son amfani da wannan takubba. Na biyu kuma, ko kaɗan baya taɓa tunanin za a samu wani ƙololuwar wa'adin deba a gabaki ɗaya sashin Montage. Duk da garin Montage ɗin da garuruwan da suke kewaye da shi manyan garuruwa ne, ba su kai matsayin da za a ce suna da ma'abuci izza matakin ƙololuwar deba ba. Wannan abu ne sananne, kusan dukkanin wasu sashi wanda za ka samu cewa suna da irin wannan girman ba su da ma'abuci izza ƙololuwar deba. Sai dai kawai ka samu irin wannan ma'abota izza sukan kai ziyara, shi ma sai a daɗe ba a kai ba. Daɗin daɗa Ahmad yana ji cewa da a ce suna da ma'abuci izza ƙololuwar deba, da tuntuni sun riga sun gama shafe dukkanin wannan sashi sun mai da shi nasu. Yanayin yadda Sarki Montage ɗin yake sara yana duban bakin gatari, ba kuma ya iya danne dukkanin garuruwan ma da suke sashinsa, sai dai ya musu dabara ya kuma dinga amfani da sunan ƙungiyar magani. A bayyane yake cewa Bai kai matakin ƙololuwar deba ba. To amma kuma ga dukkan alamu ba sai mutum ya kai matakin ƙololuwar deba yake iya kai hari na zallar izza. Gashi nan a bayyane irin wannan harin ya yi wa A'i rauni. Sannan kuma shi ma gashi nan an kawo masa takobi wadda zai iya samar da irin wannan harin. Wataƙila ta hanyar fasaha Sarki Mantaj ɗin ya amfani da wannan harin ya yi wa A'i rauni. Wataƙila kuma shi ma wani makamin ne da shi na musamman irin wannan da Ururu suka kawo Ahmad. Duk da yake dai Ahmad ya fi ji a jikinsa cewa fasaha ce. Domin da a ce wannan makamin da Ururu suka kawo masa gama gari ne akwai shi a wannan sashi, da zai wahala ma su kawo masa shi ɗin. Kuma zai yi wahala a ce Ahmad bai san da wannan makami ba a gidan Wilberforce. Ya fi tunanin fasaha ce. A ita dan yi shiru kafin kwatsam kawai hawaye ya fara zuba daga idanuwanta. Gashi dai kamar kuka take yi, to amma kuma babu sauti. Tana ji a jikinta kamar ta tashi tsaye ta rungume Sarki Ahmad, to amma kuma tana jin tsoro. Tabbas wannan mutumi da yake gabanta mutum ne mai kyautayi, mutum ne mai yafe laifukan mutanen da suke ƙarƙashinsa. Ai idan aka kalli abin girman kai ta tuntuni, me yasa bata silala ta ƙarƙashin ƙasa ta je ta kai wa Sarki Mantaj hari kafin ya ankare ba? Ta ringa kewaye garin tana sanar da kowa cewa za ta zo. Wani abu ne wanda Sarki Ahmad bai sa ta ba, ita da kanta ta je ta wannan girman kan. Sannan kuma ga abin da ya faru. Mafiya yawan shugabanni hukunci za su yi mata mai kyau, kuma ta san ta cancanta, amma kuma a ƙarshe ba a yi mata wannan hukuncin ba. Hasali ma Sarki Ahmad yana ganin kamar ma laifinsa ne. Ta yaya ba za ta zubar da hawaye ba? A take ta ƙara jin wani imani da wata yadda ta wannan tafiya. A dacen tana ganin za ta iya sadaukar da ranta, to amma yanzu ma tana ji ko ma me za ta iya sadaukar da shi akan dai wannan daula ta tafi. Ahmad ya ji daɗin yadda ya ga imani ya bayyana a cikin idanuwanta, saboda haka ya gyaɗa kai. A cikin ransa yana gaya wa kansa cewa wannan darasi ne. Yadda da kwamandinsa da kuma yanayin ƙarfin jiki da suke da shi ba shi yake nuna zai tura su ko'ina ba, musamman ba tare da takobi ba. Bayan ɗan lokaci yanke shawara, tabbas lokaci ya yi da ya kamata da Nusi da A'i ya ba kowa a cikinsu takobi guda ɗaya, domin da iyakacin ƙarfin jikinsu bai kai yadda zai sa su iya rayuwa ba idan suka haɗu da ma'aboci izza da ya kai matakin ƙololuwar deba. Ahmad miƙewa ya biyo ni, ya kuma fito daga cikin fadar tasa. Su biyun suka fito daga cikin babban gidan suka kuma fara tunkarar waccan teku. A kan hanyar su akwai lambu da manyan gonaki da suka bi. Ahmad ya tsaya maimakon ya tashi ta sama su sauri, yana tafiya a hankali. Manya-manyan ma'aikata da mabota da suke ganin suna ta kawo gaisuwa, wasu su zube a ƙasa, wasu su risina, amma dai kowa murmushi ne akan fuskarsa. Babu wani mahaluki da ya isa ya ce ɗan asalin garin Tiriba ne wanda baya alfahari. Suna jin cewa kamar an ɗauko ɗan ƙaramin ƙauyensu an juyar da shi ya zama wata babbar alƙarya wadda kowa yake sha'awar ya zo. Gida guda ɗaya wanda a da gabaki ɗaya darajarsa ba lallai ta kai ayar 5,000 ba a garin Tiriba, yanzu irin wannan gidan darajarsa ta haura ayar 100,000. Ba kuma komai ne ya sa ba illa wannan mutumi da yake gabansu, wanda lokaci-lokaci da za a fito da dukiya da abinci daga babbar fada a rabawa masu buƙata. Ko da yake da yanzu yawan masu buƙata ma a cikin garin Tiriba ya ragu, saboda yawan mutane da suke shigowa, kowa kasuwancinsa ya bunƙasa. Wanda a da yake samun 100 yanzu ya dawo samun 1000. Tunda yake dai su baƙin dama an ce albarka ne. Kusan komai ƙanƙantar shago idan ka wuce za ka ga an sa ƙatoton hoto na tambari da aka zana na fuskar Ahmad, banda kirari da yake ƙarƙashi. Duk da Ahmad ba ƙurawa hoton nasa ido yake ba, to amma ta hanyar yanayin izzarsa yana jiyo ire-iren wannan hotuna. Ka kusan ko ƙaramar gona ce ko shago sai ka tarar da wannan hoto. Ya san cewa akwai sa hannun alƙali a ciki, wataƙila duk shirye-shiryen alƙalin ne na jiran zuwan baƙin da za su zo daga babban birnin Wilberforce Amma kuma duk da haka su ma mutanen da karsashi suke sawa. Ahmad ya tabbatar ba wai gida-gida alƙalin ya biya ce a sa hotonsa ba. Kawai dai sanarwa zai bayar, su ma kuma mutanen dama suna so su sa. Wataƙila ma alƙalin kyauta yake buga wannan hotuna nasa yana bayarwa. Ahmad yana gani wannan dukkaninsu abubuwa ne wanda bai ma kamata ya damu da su sosai ba, alƙalin zai yi da abin da ya kamata. Inda za a samu zaman lafiya, bunƙasar tattalin arziki da kuma ƙarin ƙarfin izza a cikin garin, to ya san cewa yana kan layi daidai. Kafin ka je mai wannan sun ƙaraso wata babbar gona. Wannan gona tana daga cikin manyan gonaki yanzu a cikin garin. Idan ka ɗauke gonar Alhaji Saminu wadda take tsohon garin, kusan gona ɗaya ce tafi wannan gonar girma. Kuma halin yanzu gabaki ɗaya wannan gonar tana ƙarƙashin Ahmad da kuma mulkinsa. Haka na gona ta biyun ma da tafi kowace girma ita ma tana ƙarƙashin garin. Waccan gona ta farko ita kaɗai ce har yanzu take hannun Alhaji Saminu. A wannan gona babu wani abu da Ahmad ya sa a shuka banda ganyayyaki na magani. Kore ne iya ganinka, duk inda ka kalla kawai ganyayyaki ne za ka gani. Duk da yake dai cewa 'yan ƙananu ne ba su fi idon sahu ba, to amma dai sun fara fitowa. Kwanakin baya Ahmad ya tambayi system ko zai bashi magani da zai sa shukokin su fito da wuri, to amma dai har yanzu system ɗin bai bashi amsa ba. Kuma dai menene, ya san cewa nan da wata 6 waɗannan shukoki za su fito, za kuma su kai matsayin da zai iya gutsira ya haɗiye ya kuma ba system ɗin umarni a samar masa da maganinnika. Kin ga wannan gona? Ya juyo ya kalli Ai yana kallon ƙananan ganyayyakin da suke ƙasa. Ita ce arzikinmu. Dukkanin wasu abubuwa da kike gani na ci gaba da yalwa a wannan garin suna da alaƙa da abinci. Idan akwai wani muƙami da zan miki nan kusa, bai wuce muƙamin kula da dukkanin gonakinmu ba da kuma harkar ganyayyaki na magani da za su dinga shiga suna fita. Ya kamata ya zamanto cewa mun zaɓi deba na musamman wanda da ke da su kawai aikinku shine samo mana ganyayyakin magani. Kin fahimci me nake nufi? Suna tafiya Ahmad ya nemi mata bayani. Na fahimta ranka ya daɗe. Ko yanzu ka bani umarni zan ɗauki takobi na je na yi fito na fito da ƙungiyar magani. Kwantar da hankalinki. Har yanzu abin bai kai nan ba, to amma dai tafe-tafe akwai yiwuwar za a je wannan matakin. Saboda haka yana da kyau ki zamanto cikin shiri, amma dai a yanzu ba na son ku takale su kai tsaye. Kin yi aiki mai kyau a sashin Montage, kuma na tabbatar wancan garuruwan 19 akwai gonaki da dama da za mu samu da kuma ganyayyaki na magani. Ba na jin sun gama girbi, musamman ganyayyakinsu na magani. Ko kina ganin yawon da kika yi a ciki kin kula duk gonakinsu an girbe su? A'a ranka ya daɗe, akwai gonaki da dama tabbas sun fara girbi. Domin dai na ma ji a wani gidan cin abinci da muka je suna zance kamar ƙungiyar maganin ta kusa zuwa ta zo ta karɓi maganinta. Shi ne ma ya sa har yanzu gonakin maganin ba a kai ga girbe su ba, amma tabbas shuka ta riga ta yalwa. Ko yanzu kake so ranka ya daɗe za mu je mu ƙwace waɗancan gonaki. Ahmad ya ɗan yi ajiyar zuciya, ya ɗaga hannunsa ya kuma shafa goshinsa. Kawo yanzu sun ƙaraso bakin tekun. Za ka iya cewa wata 'yar ƙaramar tasha ce ta jirgin ruwa a wajen. Ga shi dai ba wani gini Ahmad ya sa aka yi na musamman ba, to amma saboda manya-manyan ɗakuna da aka yi wanda ma'aikatan tsaron da suke zaune a wajen suke kwana, wajen ya zama wata 'yar ƙaramar kasuwa. Sannan kuma ga sojoji nan da ga suna kai komo. Akwai dai ba aƙalla mutum 5 wanda kawai aikin su kula da wannan iyakar ta teku. Musamman ɓoyayyun deba guda 3 da Ahmad ya sa wanda kawai suke kula masa da wancan jirgi da Ururu suka zo a ciki. Kafin ma Ahmad ya ƙarasa, jerin gwanon mutane sun fara ƙarasowa suna kwasar gaisuwa. Ahmad yana gyaɗa musu kai ne musu murmushi. Ya ɗan tsaya suka hira akan tekun ya kuma ji matsalolinsu.
Abin mamaki ma ba su da wata matsala banda dai kawai ƙatoton gini da suke so a yi musu wanda zai zama kamar shalkwatar gabaki ɗaya tashar jirgin ruwa. Nan take Ahmad ya amince ya kuma rubuta takarda ya ba ɗaya daga cikinsu ya je ya kai wa alƙali. A hayo mutane manya-manyan ma'abota izza masu sarrafa aljanin turɓaya, kuma ko nawa ne a biya su a zo a gina wannan tasha a wajen. Ahmad bai damu ba, mai hawa biyu za a yi, mai hawa uku, mai hawa biyar, filin wajen dai gabaki ɗaya ya ba wa wannan ma'aikata a gina musu ƙatotuwar tasha mai haɗe da barikin sojoji a wajen. Muna buƙatar jajirtacce guda ɗaya wanda shi ma zai zo nan ya zama nan ne aikinsa, kawai kula da wannan tasha. Ba mu san menene zai taso ba nan gaba daga nan wajen. Ahmad yana magana yana kallon can ƙarshen ruwa saboda yanayin yadda tekun take daga inda suke tsaye suna hango kamar sararin sama ya yi makaifa ya haɗe da can ƙarshen ruwa. To amma kuma dukkanin wanda ya saba yawo akan ruwa ya san abin ba haka yake ba. Kana tafiya akan ruwan kana ganin saman tana ƙara buɗewa har sai ka je ƙarshen ruwan baka tarar da saman ba. Tabbas ni ma ina ji a jikina ranka ya daɗe, ba mu san menene zai zo ba ta kan wannan ruwa. Duk da yake A'i ba ta da cikakken masaniya akan me yake faruwa da Urudu, to amma idan ka ɗauke Nusi da alƙali, waye ya fi kusanci da Ahmad a yanzu in ba ita ba? Ta yaya ba za ta gane cewa akwai wata matsala da take tattare da wannan mutane masu baƙaƙen idanuwa ba? Ai tun daga yadda ma Ahmad ɗin ya takura sai Nusi ta dinga sa masa ido, A'in ta san akwai matsala. To amma dai ba ta da niyyar tambaya, idan da har ba fito aka gaya mata ba, za ta amince da matakinta ta kuma ci gaba da biyayya. Wa kike gani a cikin waɗancan mutane guda takwas ya kamata mu kawo nan mu gindaye? A'i shiru ta ɗanyi. Tabbas dukkanin mutane takwas ɗin kusan babu wanda Ahmad da kansa bai gabatar musu da su ba. Wasu ma kafin ma Ahmad ya san su, ita ce ta fara sanin su, musamman waɗancan yaran guda uku wanda suka taso daga cikin mutanen da a da suke ƙarƙashinta. Ranka ya daɗe, me zai hana ba za mu haɗa musu gasa ba? A cikin su takwas ɗin, wanda fasaharsa ta fi ƙarfi ta kuma fi kama da yanayin yadda za a amfani da ita a kan ruwa musamman teku, sai mu kawo shi nan. A cikin wancan yaran guda uku akwai wanda aljaninsa gabaki ɗaya fasaharsa tana da alaƙa da ruwa ne. To amma kuma A'i ba ta son ta kira sunansa ta ce shi za a bawa, domin dai ba ta son Sarki Ahmad ya ga kamar tana nuna son kai tsakanin kwamandan guda takwas sababbi da za su shigo cikinsu. Kuma babu komai su ukun daga ƙarƙashinta suka taso, su kuma ragowar ba daga ƙarƙashinta suka taso ba. Shin anya idan ta faɗi sunansu ba za a ga kamar ta yi son kai ba? Ahmad ya gyaɗa kai, haka ne. Maimakon mu duba wanda ya fi kowa ƙarfi a cikinsu ko kuma ƙwazo, za mu zaɓi wanda fasaharsa ta fi kama da ɓangaren ruwa ne. Ni da kaina zan yi zaɓen, saboda haka ba kya buƙatar ki ci gaba da tunani akan magana. Yanzu kamar yadda na gaya miki, ina son ke ce za ki dinga kula da harkokin ganyayyaki na magani. Saboda haka abu na gaba da nake so mu yi shine mu kai ziyara wancan sashi na Montage. Kin je yaƙi kuma kin yi nasara. Babu yadda za a iya zamanto cewa wani bare, wani baƙo, wani gardi a gefe kawai ya zo ya ɗebe ganimar yaƙinki bayan kuma wahalar da kika sha. Tabbas ba zan yarda da wannan ba. Saboda haka aikinki na farko da za ki fara yi bayan kin zama shugaban wannan ƙungiya da za ta dinga tattara min ganyen magani shi ne ina so ki ƙwato duk wata gona da take garin Montage. Ba ma lalle sai tana cikin garin Montage ɗin ba, ko da a maƙwabtan garuruwa take, in dai ta garin ce, ta tsohon sarki Montage ce, ta zama tamu. Idan kuma wani ya fara taɓa wannan gonar sai ya biya. Ranka ya daɗe, kana nufin Ta ɗan yi shiru tana kallon Ahmad kawai gyaɗa kai. Za mu yi fita, za kuma mu kai musu ziyara. Duk da yake kin karɓo mutanenmu da suka kama, amma kuma sun kashe mana Deba. Hukuncin dukkanin wani wanda ya kashe mana mutum, ko yana sane ko baya sane, dole dai sai ya haƙura da garinsa. Mu haɗu a karatu na gaba.